Musu kuma su suka jawo. Wallahi ban son yi wannan magana ba, kuma dole na yi ta. Kun san ni ina danne abubuwa, in ba an matsa ni ba wallahi ba na son fitowa da su. Amma in aka matsa ni, ai iya tuma da ta matsa ni. Wallahi in ba ka matsa ni ba, ba na fito da waɗannan abu, dole in fito da shi. Yanzu da nan saka muku kuka ji waɗannan abubuwan da suka faɗa a kaina, ba abin da suka bar mini na mutunci, musamman shi wannan ɗin. Duk wani irin cin mutunci sun mu sun tume mai da cin kuɗin mutane da zaluntar mutane da menene da menene, da duk sun faɗa, duk sun faɗa kuma a filin nasu. To ga raddi, ga naƙadi da muku. Idan ni bani da mutunci, ni jahili ne kamar da kuka faɗa, kuma ni ba mutumin kirki ba ne, bai kamata a yi ma'amala da ni ta komai ba, duk sun faɗa. To me yasa shugaban ƙungiyar ku Sani Yahaya Jingir ya ziyarce ni, ya zo nan masallacin, ya je asibiti na, ya je makaranta na, ya ce ni mutumin kirki ne? Yanzu ba kun mayar masa da raddi fa, kuma da ku ya zo gayya guda har da kyamara kuka ɗaɗɗauka, kuma an saka ma a social media. To yanzu da abin da shugaban ku ya faɗa da abin da ku kuka je kuka faɗa a Bauchi, waye makaryaci? Na san za a samu ɗaya, ko ku ne makaryata ko shi ne makaryaci. Ya ga ido na ya yabe ni. Babban abun ba na biyu na gari gashi nan, kun gayyace ni wa'azin ƙasa zuwa ina? Fago. Takarda kuka rubuto mu. Me yasa kuka rubuto ma jahili takardar gayyata? Jahili yana wa'azi ne? Me yasa? Wanda izalan Kaduna ba su taba turo takardar gayyata wa'azinsu na ƙasa ba, ban taba hawa mimbarinsu ba, amma ku da kuka turo min na je har na hau mimbarinku, har Sani Yahaya Jingir shi ya gabatar da ni ma na hau, ni ina yi kuna kabbara. Addu'a jahili nake, a mara kirki nake. Na uku, da kuka yi mitin a ranar kuka gayyace ni, na je mitin din, ba nan take shi Sani Yahaya Jingir ya ce an saka ni a cikin majalisar malamai ta koli ta ƙasa ba? Na ce a'a. Kun taɓa jin wannan magana? Idan ƙarya nake yi ku fito ku ce ƙarya, in ba ku fito ba Allah tsine albarka. A nan take aka bani ya shiga majalisar koli, wanda duk waɗannan jahilan ba su ciki. Kuma da ni mai son mukami ne, ka san da mukami suke jan mutane ko ba da mukami suke jan mutane ba? Wallahi da ni mai son mukami ne da na karɓa. Da na tayi sai na ce to a ni ina da hidimomin da ba za su bani yanzu za ku yi mitin na kwaloluwa na ƙasa na je ba, amin wannan abu aka ce mana an maka, kuma har yau ban je ba. Da kuma shine yanzu dan baku da kunya ku zo cikin kuna gaya wa duniya wani ba mutumin kirki ba ne. Yasa baku da kunya ku? In ku yara ne masu wannan magana, ku tambayi shugabannin izalan na kuma, ai sun san ko ni waye. In ku yara ne ku tambayi malaman naku, sun sani. Kun taba jin wannan maganan? To ina jiran amsa, ku fito ku ce Malam Idris ƙarya yayi. Ku fito daga nan zuwa gobe. In kun fito kun yi ƙarya, rance mu yi mubahala a tsino mai ƙarya, duniya ta ce amin. Saboda haka kada ku sake fitowa ku ce ni ba mutumin kirki ba ne, kada ku sake fitowa ku ce ni jahili ne, don malamin ku ya ban taskiya, Sani Yahaya Jingir ya ce ni malami ne, ya ce kuma malamin sunna ne ni. Idan kun ce wai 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 dan izalan gwallaga bata bani mukami, to ku kun bani naki. Eh, da ku aka ce ko? To ga wanda da shi aka ce. Bai faɗa? A'a, akwai wasu abu karka faɗe su, karka faɗe su. A'a, ai ba a fito da kayan yaƙi rana ɗaya. Akwai wani makamin, wallahi su sun san shi ne, na san shi. Idan na faɗe shi za ku ji mamaki. Na bashi ne, na bashi stand by. Wallahi yana na makamin, ba wanda ya san shi sai ne sai su. Ku maza. Malam Idris, kai kari gayya rana mai raba wa kowa aiki, kai ka sani kuma.
Barin gayyato yara su zo.